Domin jin daɗin 'yan uwa a cikin Allah. Za ki awa wallahi la tudfi fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fada habibullahi mal ghairu ma wa ma fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikrihi salatan wa madhan minhu kasatu jailama faman rama darki ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama kamar rama maskal badri yawman bi asbihin wa man rama audal amsi yawman wa aywama kamar rama darkal wasfi aidan qad aksar walakinnakum qad gadaru mutaraddama. Shehu radiyallahu ta'ala ne yake cewa fa in tasaluni, idan kuka yi mini tambaya, an habibi, akan masoyina, wa sayyidi, da shugabana, to faɗa habibullahi, ba ni da wani masoyi, ba ni da wani shugaba idan ba Annabi Muhammadu ba, masoyin Allah. Kaga Annabi Muhammadu habibullahi, masoyin Allah, sai ni kuma sai na so shi. Kaga san masoyin Allah son wa? Son Allah. Shi yasa kullum wanda zaka so shi san ka tabbata ya dace da wanda Allah ke so. Idan ka je kana son wanda baya so, to za ka yi faɗa da Allah. To a har kullum ka duba ka so wanda Allah ke so. Kaga akwai Sheikh Mahmud al-Kurdi, ya yi mafarki sai ya ga Allah a cikin baccinsa. Sai Allah ya ce da shi: "Inni uhibbuk wa uhibbu man yuhibbuk." Yawwa, wa uhibbu man yuhibbuk, ina son ka kuma. Shi yasa lokacin da Shehu Tijjani ya zo masa sai ya ce: "Anta mahabubun lahi fi inda, anta mahabubun inda lahi fi dunya wal akhirah." Sai ce kai masoyin Allah ne duniya da lahira, kai masoyin Allah ne duniya da lahira. Shine hikimar wannan magana. Baka da Shehu Tijjani ya ce mashi: "Min aina laka hada?" A ina ka ji wannan? Sai ce: "Min Allah," daga Allah. Allah ne mafarki da shi, ya ce yana so na, kuma duk wanda yake so na shi ma Allah na son shi. To kaga idan sai Mahmud Kurdi, in ka so su, son su ya dace da son Allah. Shi yasa ga Shehu Tijjani karara sai da ya kawo shi tarihin haɗuwansu da shi a cikin Jawahirul Ma'ani, saboda wannan yana daga cikin wa'inda Allah ke so. To son ka ya dace da wanda Allah ke so. Idan ka so manzon Allah, baka faɗa a ƙasa ba, dan shi habibullahi. Saboda haka idan ka so sahabban manzon Allah, baka faɗa a ƙasa ba, dan su sahabban masoyin Allah ne. Haka nan idan ka so tabi'ai, su ma su Shafi'i, su Imam Abu Hanifa Nu'mani, su Imam Ahmad bin Hanbal, haka ka so inda suka so, inda suka so na Allah. Manzon Allah ya so sahabbansa, Allah na son su. Sahabbai sun so almajiransu tabi'ai, su ma Allah na son su. To haka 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 haka. In ka so Shehu Tijjani, ka so masoyin Allah. Ka so Shehu Ibrahim, ka so masoyin Allah. San ka ya dace da wanda Allah ke so, san ka da zai zube a ƙasa ba. Yau ya ce faɗa Habibullahi mal gairu, ba waninsa ba. Ma waye ma to zan kawo maka? Wa ma wa zan kawo maka? Babu. Fa wakti, dukkanin lokuta na, wa sa'ati, da lokuta da awanni na, saraftu da zikiri, duk na sayar, na saryar da su cikin ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Salatan, ina halin yi masa salati, wa madhan, ko ina halin yi masa yabo daga gare shi. Kad sirtu jailaman, shi yasa na zamo tamkar wata mai haske. Famar rama darki, duk wanda ya so ya riske ni, fifti yaƙi nabiyina, a cikin begen manzan Allah, a cikin son manzan Allah, to faqad rama amran, haƙiƙa ya nufi wani al'amari, mustahalan, korarre, muharrama, wanda abun nan haram, abun nan haram. Manzan Allah ya riga ya zartar ni ɗin nan cikakken masoyinsa ne wanda ba ni da tsara, ba ni da tsara. To saboda haka shi yasa idan ka ce kai sai ka kamo ni a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ka ɗauko wani babban aiki, ka ɗauko wani babban aiki. Matsayin wanda ya ce zai kamo ni akan son manzon Allah kamar rama maskal badri, kamar wanda wai ya so ne wai ya shafi wata, yauman, a wata rana, bi asbu'in, da ɗan yatsansa, wai ya ce shi zai tafi wata da ɗan yatsansa. To wannan ya ɗibo wa kansa aiki. Wa man rama audal amsi, ya yi kama da wanda ya so ya dawo da amsi jiya, yauman, ya dawo da a wata rana, wa aiwama. Shehu radiyallahu ya ce fa man rama darkal wasfi, kamar wanda ya nufi wato darkal wasfi, ya riski sufanta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, aidan, har wa yau. Kadaksaru, wa'inda suka so su yi wannan sun yawaita, walakinnahum, sai dai su sun gaji, sai walakinnahum, sai dai su kad gadaru mutaraddaman.